Dokar kulle. Shugaban ƙungiyar Izala a Najeriya, Sheikh Bala Lau, ya musanta jita-jitar cewa ya mutu.
Ina dai lafiya lau, kuma wannan sharace-sharace da aka yi ta rubutawa, ina ganin wasu mutane ne, amma ba san cewa abin da suka yi wani abu ne wanda yake Allah Maɗaukakin Sarki in ya kaddara shi ba makawa sai ya faru.
Can kuwa jihar Legas, gwamnati ce ta ce akwai yiwuwar dawowa da dokar kulle, za mu ji dalili. A filin taɓa kiɗi taɓa karatu za mu ji hira da wasu 'yan Najeriya mazauna ƙasashen Turai da suka fita sakamakon wani bincike da suka gudanar kan cutar corona a Najeriya.
Daidai da abin da bincikenmu ya nuna mana dai. Akalla dai zan iya cewa a taƙaice mutum da 3,300,000 suna cikin haɗarin kamuwa da ita wannan cuta, kuma suna cikin haɗari mai yawa.
To yanzu kuma ga labaran duniya. Gwamnatin jihar Legas a Najeriya ta sanar da yiwuwar dawowa da dokar kulle matsawar al'umma ba su kiyaye ba da tazara ba. A makon da ya gabata ne gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta sassauta dokar kullen wadda aka shafe makonni 5 ana yi a jihohin Legas da Ogun da kuma babban birnin tarayya nan Abuja. Gwamna Babajide Sanwo-Olu ya rubuta a shafinsa na Twitter cewa akwai takaici irin yadda mutane ke gogoriyo suna cunkoso a bankuna da kuma kasuwanni a faɗin Legas duk da dokar ba da tazara da aka sa. Jihar Legas na daga cikin jihohin da suka fi adadin masu ɗauke da cutar a yanzu. Najeriya kuma tana da kusan mutum 4,000 da suka kamu da wannan cutar ta corona. Rahotanni daga Sudan ta Kudu na cewa kusan gudun hijira 250 ne suka iso daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo don gujewa hare-hare. Ƙungiyar 'yan tawaye ta Lord Resistance Army da ta samo asali a Uganda na zafafa hare-hare a 'yan kwanakin nan. Dama an rufe kan iyakar Sudan ta Kudu da kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan barkewar cutar corona. Hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana kan taimakawa 'yan gudun hijirar, kuma tuni ta killace su na mako 2. Manyan jami'an da ke aikin yakar annobar cutar corona Amurka za su killace kansu tsawon makonni 2 bayan samun bayanan cewa akwai yiwuwar sun kusanci masu ɗauke da cutar. Daga cikinsu akwai babban jami'in harkar lafiya ta Amurka Dr. Fauci da kuma wasu manyan jami'an hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta Amurkar. Dama an tsara shugabannin harkar lafiyar za su yi jawabi a zauren majalisar dattawa a ranar Talata mai zuwa, to amma yanzu hakan ba zai yiwu ba. Kamar yadda jami'ar Johns Hopkins ta fitar da ƙididdiga, kawo yanzu Amurka na da mutum miliyan 1.300 da suka kamu da cutar corona, yayin da 78,000 suka mutu. Alƙalman masu ɗauke da cutar corona sun ƙaru a Jamus 'yan kwanaki bayan sassauta dokar kulle. Wannan na zuwa daidai lokacin da dubban 'yan ƙasar suka gudanar da zanga-zangar neman a janye dokar kullen. A yanzu an bawa masu shaguna da makarantu damar buɗe wuraren da suke, yayin da ake shirin ci gaba da babbar gasar ƙwallon ƙafa ta Bundesliga a mako mai zuwa. A yanzu kusan mutum 700,000 ne ke ɗauke da cutar corona a Jamus. Kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hamshakin mai arzikin nan mamallakin kamfanin kera motocin Tesla Elon Musk ya ce zai ɗauke hedikwatar kamfanin daga California. Mr. Musk ya bayyana mataki ne bayan da hukumomi suka umarce shi da rufe babbar tashar kera motocin da ke birnin. Mr. Musk ya ce a yanzu hedikwatar Tesla za ta koma Texas ko kuma Nevada. Jihar California na daga cikin jihohin Amurka da annobar corona ta addaba sosai, inda ta kashe sama da mutane 2,000. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda kuka ji a shimfiɗar shirin, jaridar Sahara Reporters ta cire wani labari da ta saka a shafin ta ɗazu cewa shugaban ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na Najeriya Sheikh Abdullahi Bala Lau ya rasu. Labarin ya biyo bayan da malamin ya bayyana a wani bidiyo yana ƙaryata hakan tare da cewa yana raye kuma kalau. Ga bayanin da ya yi wa BBC.
Haji Abba Halilu, ina fatan kuna lafiya. Ina dai lafiya lau, kuma wannan sharace-sharace da aka yi ta rubutawa, ina ganin wasu mutane ne makiyar mu, makiyar sunna, amma ba san cewa abin da suka yi wani abu ne wanda yake Allah Maɗaukakin Sarki in ya kaddara shi ba makawa sai ya faru. Musulmi dole ya imani cewa rayuwa tana da farko kuma tana da ƙarshe.
Tunda Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to babu wanda zai saura a bayan ƙasa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, duk mai rai zai ɗanɗani mutuwa. Amma dai muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara kare mu daga sharrin su.
Labarai da Najeriya suke cewa
Mu dai nan muna lafiya, ba mu san kuma me dalilin rubuta wannan labari ba.
Labarin ma don ba na Najeriya sosai a cikin shi.
Ya kamata a ce in wani abu ya faru haka a ji ko daga iyalin ko daga wasu shugabanni na wannan ƙungiya masu albarka.
Na yau ne na ce ba na Najeriya sosai a ciki, duk ya karkata yankin Turai.
Amma bai kamata a ce jarida ta ɗauki labari da bata da bai da tushe ba. Kuma ina da labarin ba wannan shine na farko ba. An ce ko sati da ya gabata sun rubuta haka akan Gali na Abba daga jihar Kano, tsohon speaker.
Da farko dai jaridar ta ce har an riga an yi jana'izar sa a garin Nalau a jihar Taraba ba tare da bin tsarin ba da tazara ba. Amma daga bisani ta musanta labarin tare da cewa ta yi kuskuren rasuwarsa ne da shugaban ƙungiyar na jihar Yobe, Sheikh Muhammad Adamu Gashuwa. Yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon filin. A wannan karan na sake gayyato wasu baƙi ne da na taɓa gayyatowa a wani shiri da ya gabata. Wasu matasa ne da suke karatunsu na digirin digirgir a ƙasashen Turai. Akwai Mubarak Mahmud wanda ke karatu a Faransa da kuma Umar Shehu Umar wanda shi kuma ke karatu a nan Birtaniya. Bari ku fara gabatar da kanku. Mubarak, mu fara da kai.
Assalamu alaikum, sunana Mubarak Mahmud, dan asalin jihar Kano, karamar hukumar Kumbotso, kuma ina karatu a ƙasar Faransa, jami'ar ta Paris.
To sai
Karantar yanayi da kuma muhalli.
To sai Umar.
To masha Allah, assalamu alaikum, sunana Umar Shehu Umar, dan asalin karamar hukumar Wudil da ke jihar Kano. Ina karatun abin da yake da alaƙa da gona, tattalin arzikin gona, agricultural economics kenan a Burtaniya.
A kwanakin baya mun yi magana da ku game da wani bincike da kuka kaddamar domin taimaka wa gwamnatoci musamman a arewacin Najeriya ƙarƙashin wata ƙungiya taku.
Na'am.
Mubarak, ko za ka sake tuna mun ya sunan ƙungiyar?
Sunan ƙungiyar a turance Coalition of Northern Nigerian Intellect and Diaspora for Sustainable Governance, wato ƙungiyar 'yan asalin arewacin Najeriya da suke bincike ko suke aiki a ƙasashen waje da ake kira a taƙaice CONIDISGO.
Mubarak, game da sakamakon binciken nan da kuka yi, me kuka gano?
Na'am. To kamar dai a taƙaice, da farko dai mun tattara bayanai daga wurin jama'a, mun tambayi mutane 2,225 a faɗin jihohin arewacin Najeriya, kuma wannan bayanai mun tattara su, mun fidda alƙalma. A taƙaice mun fidda al'amura guda uku daga cikin wannan bayanai. Al'amari na farko shine mun fidda alamun da muke ganin su ne suke jefa mutane cikin haɗarin kamuwa da wannan cuta. Na biyu, mun fidda hasashen adadin waɗanda za su iya kamuwa ko in ce suke cikin haɗarin kamuwa da wannan cutar ta coronavirus a arewacin Najeriya. Sannan kuma mun fidda shawarwari ga gwamnati da kuma jama'a akan yadda za a ba da gudunmawa wajen magance wannan cuta ta coronavirus.
To game da batun alamomin, me kuka gano?
Mun kalli alamomi, wato indicators guda 10 wanda su ne muke ganin suke jefa mutane cikin haɗarin kamuwa da wannan cutar. Na farko shine financial insecurity, wato rashin tsayayyar hanyar samun kuɗaɗe mai gudana ga jama'a. Idan kai duba da cewa kusan abin da sakamakon ya nuna mana, kusan kaso 73 na jama'a arewacin Najeriya sai sun fita za su nemo abin da za su ci da sauransu. So wannan aka kulle su yana ƙara musu haɗarin kamuwa da wannan cuta. Abu na biyu, talauci. Kusan kaso 64 daga cikin abin da binciken ya nuna shine mutane suna rayuwa ƙasa da dala 1, da kuma waɗanda suke a kan katangar faɗawa wanda suke rayuwa dala ƙasa da dala 1 ɗin a rana. Abu na uku shine wato jagoranci, yadda gwamnati take tafiyar da harkar magance ita coronavirus. Wayannan su ne manya-manyan abubuwa guda uku da suka fi kowanne jefa mutane cikin haɗari.
To sai batun adadi ko?
Batun adadi, da farko dai ina son sanar da jama'a cewa kowa a arewacin Najeriya, maza da mata, babba da yaro, yana cikin haɗarin kamuwa da ita wannan cuta ta coronavirus. Ba don komai ba saboda babu vaccine, wato babu Allurar rigakafi.
Allura ta rigakafi.
Kuma babu wani mutum guda ɗaya da yake da immunity.
Ba wanda yake da garkuwa
akan ita wannan cuta. To amma a ciki akwai waɗanda sun fi wasu haɗarin kamuwa da cutar. Misali, mutanen da suke a cikin halin talauci, wanda su suke ɗauke da kusan kaso 92 na cikin jama'ar arewacin Najeriya. A taƙaice, akalla mutum miliyan 90 suna cikin haɗarin kamuwa. To amma a cikin su ɗin akwai kuma waɗanda sun fi wasu. Misali, a ciki akwai akalla mutum miliyan 3.9 wanda suke da shekaru sama da 60. Bincike ya nuna cewa yawancin wanda suke shiga haɗarin kamuwa da wannan cutar su ne wanda suke da wannan shekaru sama da 60. Sannan a cikin su still dai akwai waɗanda kuma suke da wata cuta a ƙasa, kamar wasu suna da hawan jini, wasu suna da ciwon suga, wasu suna da kansa. Wannan dalili ya sa suke a cikin matsanancin haɗarin kamuwa da ita wannan cuta ɗin. Aƙalla kaso 86 daga cikin waɗanda suke da shekaru sama da 60 to suna da wata cuta, a daidai da abin da bincikenmu ya nuna mana dai. Akalla dai zan iya cewa a taƙaice mutum sama da miliyan 3.300 suna cikin haɗarin kamuwa da ita wannan cuta, kuma suna cikin haɗari mai yawa.
Saboda haka kenan irin abubuwan da suka riƙa faruwa a Kano a 'yan kwanakin nan da wurare irin su Jigawa da Sokoto da Maiduguri ba su zo muku da mamaki ba bisa la'akari da wannan bincike da kuka yi?
Eh, gaskiya ba su zo mana da mamaki ba, domin wannan yana cikin abin da muka kalla a matsayin ɗaya daga cikin matsalolin da muka yi la'akari da su na jagoranci. Idan ka kalli matsala ta biyu da muka kalla ta jagoranci, ita ce rashin samar da sahihin tsarin da zai tabbatar da cewa jama'a sun zauna a gida kuma ba sa cuɗanya a tsakaninsu. Misali, in ka ɗauka a Kano, bayanai sun tabbatar da cewa a cikin lunguna da unguwanni jama'a suna cuɗanya da junansu.
To, Mubarak Mahmud, ban katse numfashinka ba, bari je wajen Umar Shehu Umar game da batun shawarwarin. Umar, ga waɗannan bayanai, bincike kun yi, kun samu sakamako, waɗanne shawarwari ne kuka tsayar dangane da su za ku ba gwamnati ko jama'a?
To, abin da sakamakon nuna mana shi ne, idan duk mutum ɗaya ya zama cewa kuɗin shigan shi ya ƙaru da 1,000, to abin da abin yake nufi shine haɗarin kamuwarsa da wannan cuta yana raguwa da wurin kashi 69.
To, duk da yake kana magana game da batun kuɗin shiga da sauransu, amma daga irin bayanan da muka samu, alal misali in muka ɗauki Kano, za ka ga wasu manyan mutane ne, farfesoshi, wasu doctors, wasu injiniyoyi da kuma masu riƙe da mukamai na gargajiya suna cikin waɗanda duk suka samu kansu cikin kamuwa da wannan cuta har ma suka rasa rayukansu.
Na'am.
Abin da ya kaga su ba za a ce talakawa ba ne ba, kuma za a ce ko rashin ilimi da sauran abubuwa makamantan haka ba.
To, wannan yana da alaƙa da irin mutanen da suka bamu bayanai.
Afuwa, ban sani ba ko in iya nima magana. Kamar yadda na faɗa, duka kowa da kowa dama yana cikin haɗarin kamuwa da ita.
Eh, haka ne.
Ba wanda yake da immunity, ba wanda yake da garkuwa. Kuma kamar yadda na faɗa, muna da mutane, kamar yadda kai ma ka faɗa, da suke da adadin shekaru da yawa. Kuma suna da cututtuka a ƙasa. To gaskiya din wannan yana ɗaya daga cikin factor ɗin da yana ga yi contributing ga mace-mace da
Ya taimaka ko ya taka rawa wajen
ya taimaka ya taka rawa wajen samun irin wannan mace-macen.
Haka ne. To Umar, saboda ƙarancin lokaci, watakila za ka yi bayani game da batun shawarwarin.
To shikenan, sannan game da shawarwarin kuma da suka taso wanda muka kalla ta sanadiyar sakamakon da muka samu shine, wato in duk kuɗin da gwamnati ta ware za ta yaƙi wannan cuta da coronavirus, to abinda sakamakon ya ba da shawara shine kashi 3 daga cikin biyar wannan kuɗin ya kamata a ce an yi amfani da shi wurin ba wa mutane gudunmuwa domin su samu su ci gaba da zama a gida domin a ƙara kare su daga haɗarin faɗawa wannan cututtuka, kamuwa da wannan cuta ta ita coronavirus. Sannan ta biyu kuma shine ya kamata ita kanta gwamnati ta yi amfani da ainihin wato social media wurin ganin cewa ta faɗakar da mutane illar wannan cuta da kuma haɗarin da za a iya samun kai a ciki nan gaba a ƙasar ma gabaki ɗaya. Sannan muna ganin kuma tunda yanayi kamar wannan ba daga cikin sakamakon abin da muka samu ne ba, amma kamar abin da nake gani yana ta faruwa yau da gobe da kuma social media, ina ganin shugabanni ya kamata a ce sun haɗa kai da ƙarfi, an daina maganar siyasa ko wani abu, duk wani shugaban siyasa da kuma wanda ke wata jam'iyya duk a zo a haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfi a taimaka a yaƙi wannan cutar ta coronavirus.
To kamar su mutane, wacce shawara shi wannan bincike naku zai ba su?
Kar mutum ya dinga yadda da abin da zuciyar shi take raya masa game da shugabanni ko kuma game da cutar. Na farko, gara ka haƙura ka bi dokokin da ya kamata ka bi na zama a gida da kare kai da ka zauna lafiya akan ka yi gangancin ƙin amincewa da ita, kuma a ƙarshe ka kamu, kuma abubuwa su zo su jagwalgwale, ya zo ka zo a zo ana kuma ana sani.
Mun gode ƙwarai, Umar Shehu Umar. A ƙarshe, Mubarak Mahmud, a gurguje, kai mece ce taka shawara?
Ni shawara da zan bayar ga gwamnati ce musamman wajen yi wa jama'a test ɗin gwajin wannan coronavirus.
Wannan kama
Domin yanzu ba mu da gamsassun hanyoyin yi wa jama'a isasshen
Hmm?
Wannan kama kama da hana da ita.
gwajin ta wannan cuta. So wannan yake tabbatar ma da cewa Najeriya inda za a yi wa mutane gwaji da yawa za a iya samun kyasa-kyasai da suka fi na kowace ƙasa.
Eh, sun ce har yanzu ƙasashen akwai ta nan ma Najeriya ai ana suna ta ƙara ingiza mutane tunda ko jiya ne ko yaushe ne na ga wajen mutum ko 30 da nawa aka ƙara samu.
Wata shawarar kuma ita ce rashin isassun kayan kare kai ga ma'aikatan kiwon lafiya. Mun tattauna da likitoci da dama, kuma babban abin da yake damun su shine rashin isassun kayan kare kai wanda suke kira personal protective equipment, wato PPE.
Yanzu fa Najeriya tana da wajen 2,000 da wani abu.
Wannan likitocin ya sa su ba sa iya ganin marasa lafiya yadda ya kamata, domin su ma suna tunanin ba su da isasshiyar kariya.
Allah sun ma fi 2,000.
Saboda haka karuwar mace-mace da ake gani a arewa, misali Kano da sauran jihohi, yana da alaka da wannan, domin wasu mutanen suna da cuta, wasu suna da hypertension, hawan
No, kuma ciwon hawa ta ce kawai cuta ce ta ɗan adam. Ciwon
Kawai yanzu da kana mura kawai in aka raina ka kawai sai a zo a ce
jini, ciwon suga, kansa, cutar su za ta tashi, amma kuma ba likitocin da za su gansu su duba
ba na zama
ko da masu corona wai sun gudu a jihar Kaduna.
su. Su ma kansu likitocin sun daidaita tallafi saboda
To sai dai kamar kwanan nan mun yi magana da su 'yan kwamitin katta kwana na yaƙi da wannan cuta, kamar suna cewa yanzu sun kawo
Ka ji raina hankali. Eh, sun gudu masu corona. Kaga an gano suna da
kuma na sanin ciwon kai yana ciwon
isassun kayayyaki irin su PPE din da sauran abubuwa makamantan haka da ake buƙata.
Eh, na ji ni ma Sani da Gwarzo ya faɗa a hirar da kuka yi da shi.
ciwon kai a gama. Shikenan, shi kuma wannan dole ita ce ta kama mutum.
Muna fatan kayayyakin sun ishi kowa da kowa yadda sauran likitoci su ma za su koma su ci gaba da aikinsu kuma su ke treating sauran cututtuka ba iyaka ta
Ko kawai idan mura ta kama ka kawai shikenan. Ba batun a bincika, kawai sai a ce ita ɗin ce ma.
Amma in kace
COVID-19 ɗin ba.
Wato wata shawarar shine ya zama a bayyane cewa gwamnati ita kaɗai ba za ta iya yaƙar wannan harkar COVID-19 ɗin ba.
da suke cewa misali kamar yadda ɗan adam suke kwance a asibitoci na malam, kaga har ba ma gado ma malam.
To abin da ya kamata a yi shine duk wani mai harkar saye da siyarwa shi ma ya shigo da irin tashi gudunmawar wurin ganin cewa ya taimaka gwamnati wurin yaƙar wannan cuta.
To ba yawa nawa ne ai yanzu kana jin mace mace aka ce an mutu an mutu, ai mutuwa ai da ta kama ai mutuwa ake ta yi kuma madarka kawai.
Wato kamar irin taimakon da
Eh.
Wata ita kama ai ba ta take ba ce wai ana ita ta kamu ta kama ake tafiya zai an kamu.
irin su Dangote, su Abdulsamad Rabiu da sauransu suke bayarwa,
Amma amma
Mm.
wato da su Ɗantata duka, kana nufin sauran jama'a masu ƙara tashi tsaye kenan.
amma a ce mutum 100 kalau duk inda suka mutu, in Allah ya kasa ma 20 ko 30 ko 40 an mutu zai
Ba haka nake nufi ba. Misali kamar idan kai mai shago ne, to za ka iya cewa ba za ka sayar wa da mutane
To Najeriya
in Allah ya
kaya
ya sa ta ma a
kasa
ba sai sun bi layi, sun ba da tazara tsakanin wane da wane, mutum biyu su zo, mutum uku su tafi.
jerin ma masu wata corona, Allah na tuba. Ai kawai in mutum ya mutu su ce ita ce sanadiyyar a ko ba ma.
To in mutane dai masu saye da masu saye da siyarwa suka zo suka kawo wannan dokar da kansu ma suka taimaka wa mutane
to ai ko suke wannan hikima, amma wallahi wallahi
Amma su can ɗin da yake da gasken ta kama,
wurin bin tsari da kuma ƙa'idoji na ainihin wannan social distance ɗin, to zai
ita madarsa daga ta kawai kamar
a gashi
ga
ruwan ta
mutuwa suka dinga yi kaman kajin turawa.
cewa shi saye da siyarwa da za a dinga yi a jihar Kano ba za a dinga samun wannan cunkoson ba tunda za a bi a yi tsari.
Ga suna tafiya kawai ga mutum kawai ya yanke jiki ya faɗi kawai.
In ka saka face mask za ka ga cewa ko kana da ita ba ka ba wani ba, ko in wani yana da ita ba zai baka ba shi ma.
To a nan ina aka ce an ɗauki mutane nan, an ɗauki wasu can, an ɗauki wasu can.
To sai mu ga cewa gwamnati ta yi ƙoƙari ta ga ta ba wa mutane irin gudunmawa wurin ganin cewa kowane mutum ya yi ƙoƙarin ganin kare kansa da kansa domin ka ba gwamnati gudunmawa, saboda ba aiki ne na gwamnati ita kaɗai ba, gwamnati ita kaɗai ba ta iya ba, sai ka ba da gudunmawa matsayinka na mutum ɗaya ɗaya ta wurin
Ba inda za a ce ga inda aka ɗauki wasu nan, an ɗauki wasu nan, ga yadda suka yi, ga yadda suka yi. Ba shi. Sai dai a ce kawai ana kirarin wani ya zo ne iri kaza ne iri kaza. To ta faɗi ya ce ita ce. Kuma mara ta san yanzu fama ake yi da ita ga ta nan.
Lokacin
kare
Mutanen mu zafin nan.
kenan.
kanka, in unguwarku ka ba su shawara, wane ka bari, kai kaza ku bar kaza.
Amma ana ma irin wannan sai dai a ta labarin har abun ya lalace muku wallahi.
To duk irin wannan abubuwan na community self help zai taimaka sosai wurin ganin cutar ba ta yaɗu yadda ya kamata ba.
In Allah ya alfarman annabi Allah bai saka wannan bala'in ba saboda ba mu da ƙarfin sarrafa
To a gaida Umar Shehu Umar, a gaida Mubarak Mahmud na ƙungiyar Kone Disco, da fatan kuma jama'a da kuma gwamnati za su yi amfani da waɗannan shawarwari da kuka
Kuma abin da aka ce virus inda aka samu ruwan sama ai shi kenan. To ba feshi suke suna feshi ba suna wanke abu, to ruwa ya zo ya wanke ya
Shi kan
bayar.
tafi da abu.
shi dama abin nan sai ya hana shi.
A madadin su nake cewa sai an jima.
Shi kan shi manufan mutum kada ji sanyin shi ya fi kai shi yasa wanda ya fi ganin abin nan kawai alhamdulillah.
To an gaida Ahmad Abba Abdullahi shi da bakin shi, yanzu kuma ga filin amsoshin takardu.
Daga duk sai zai samu sauƙi amma Allah wannan cuta ta mun samu ne. In Allah wannan cuta Allah ya ɗauke mana ita. Wallahi ba ƙaramar mamaki wannan ruwan da ake yana zagaye mu ɗin nan yana mana wallahi wallahi zai gama maganin cuta ne duniya da lahira in gama.
Masu saurare, Assalamu alaikum. Imam Saleh ke farin cikin saduwa da ku a shirin amsoshin takardunku na wannan makon da kan amsa tambayoyin da kuka aiko.
Ko ɗaya ba wani ciwo zai same mu. Ki gaji ki gaji abokin Allah da.
Sai a gyara zama domin jin yadda shirin zai kasance.
Yanzu tsinannu ɗan cutar virus.
A makon nan ne tsohon shugaban Najeriya marigayi Umaru Musa Yar'adua ke cika shekaru 10 da rasuwa. Akan haka ne Alhaji Kabiru Ibrahim Gusau da wasu ɗimbin masu saurare suka aiko mana da sakonnin neman jin tarihinsa. Ga Zahraddeen Lawan da ƙarin bayani.
An haifi Alhaji Umaru Musa 'Yar'adua ranar 16 ga watan Agustan shekarar 1951 a garin Katsina. Mahaifinsa tsohon ministan Legas ne a jamhuriya ta ɗaya, kuma Matawallen Katsina, sarautar da marigayi Alhaji Umaru Musa 'Yar'adua ya gada.
Inna lillahi wani ruwan da aka labari.
Kamar abu nan ka ɗan je yana ƙaton da
Ya shiga makarantar firamare ta Rafuka a shekarar 1958, kuma daga bisani aka mayar da shi makarantar firamare ta kwana da ke Dutsin-Ma.
wannan ruwan na ƙofar gidan yana ƙanana kuma yanzu za a yi mai wanka a wanke shi ɗan uba yana ja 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 ya ƙare.
A shekarar 1965 zuwa 1969 ya yi kwalejin gwamnati ta Keffi. Daga nan kuma ya tafi kwalejin Barewa, inda ya kammala a shekarar 1971.
Ai ta cikin irin kifi irin na yara in gama Allah ka gyara cikin masu suna ga yaro ke ko abu na wallahi.
Ya shiga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a shekarar 1972 zuwa 1975, inda ya yi karatun digirinsa a fannin ilimin koyarwa da na kimiyyar sinadarai.
Da ka gan na mamaki ana irin ruwan fari, ruwa irin wannan sai ya shiga yana ciki yana tsaye ya ji
A shekarar 1978 ne ya koma Jami'ar Ahmadu Bello domin yin digirinsa na biyu a fannin kimiyyar ilimin sinadaran.
in wani bala'i ne wani in rahama yana ganewa a hakan sai ka ya ce alhamdulillah alhamdulillah, sai ya koma ɗaki ya zaman shi a jikan.
Aikin farko da Alhaji Umaru Musa Yar'adua ya fara shi ne na koyarwa a kwalejin Holy Trinity da ke Legas a shekarar 1975 zuwa 1976, kuma daga bisani ya koma koyarwa a kwalejin kimiyya da fasaha da ke Zaria a tsakanin shekarun 1976 zuwa 1979.
Ai ruwa wani ruwan in ya buge ka irin wannan ruwan da na kaka ɗin nan akwai wanda suka buge ka da kusan wani turumu ta masu abun nan na wancan baɗin ta zo da kai kana ci za a yi dokar ɗinka ne ta da kai ciki aka samu sa'o'i haka irin wannan ruwan yana ɗauke wasu da wani bala'i da wata fitina da wata irin cuta.
Ya kuma ci gaba da koyarwa a kwalejin share fagen shiga jami'a ta Zaria har zuwa 1983. Daga nan ya yi aiki a wurare daban-daban. A lokacin Jamhuriya ta Biyu, Yar'adua ya kasance ɗan jam'iyyar PRP, yayin da a wannan lokacin mahaifinsa ne mataimakin shugaban jam'iyyar NPN na ɗan wani lokaci.
Ina da zuwa yana tara ma wannan ruwan.
A lokacin da Janar Ibrahim Babangida ke shirin maida mulki ga hannun farar hula, Umaru Musa Yar'adua ya kasance daga cikin mutanen da suka fara kafa wata ƙungiya mai suna People's Front, wadda wansa Janar Shehu Musa Yar'adua ya jagoranta, kuma ita ce ta rikide ta zama jam'iyyar SDP. Shekarar 1991, Alhaji Umaru Musa Yar'adua ya tsaya takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar SDP, inda ya sha kaye a hannun Sa'idu Barda na jam'iyyar NRC. Yar'adua ya sake tsayawa takarar gwamnan jihar Katsina a shekarar 1999 ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, inda ya yi nasara, an kuma sake zaɓarsa a shekara ta 2003. Alhaji Umaru Musa Yar'adua ya kasance gwamna da shugaban ƙasa na farko a Najeriya da ya fara bayyana kadarorinsa a wani mataki da wasu ke ganin na yaƙi da cin hanci da rashawa ne a tsakanin masu riƙe da muƙaman gwamnati a ƙasar. Allah ya yi wa Alhaji Umaru Musa Yar'adua rasuwa ranar 5 ga watan Mayun shekara ta 2010, ya kuma rasu ya bar mace ɗaya, Hajiya Turai Yar'adua, da 'ya'ya bakwai, biyar mata, biyu maza.
To a gaida Zaharaddin Lawan. Yanzu kuwa za mu je ga tambayar da Abba Aminu ya aiko a shafinmu na sada zumunta na BBC Hausa. Shin ta ina BBC ke samun kuɗin shiga ne? La'akari da cewar sauran kafafen yaɗa labarai kan sanya tallace-tallace a gidajen rediyon su. Amma ni gashi ban taɓa jin talla a BBC ba. To domin amsa wannan tambaya dai na zanta da shugaban sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko, wanda ya ƙarin bayani akan hakan.
BBC gaba ɗayanta akwai wani tsari ne na cewar al'ummar Birtaniya kowa na biyan kuɗin kallon talabijin a gidansa. Almuhim abin da hakan ke nufi shine cewar duk wanda ya mallaki talabijin a Birtaniya, wato ƙasashe huɗu kenan: Ingila, Scotland, Wales da kuma Ireland ta Arewa. Duk wata zai biya kwatankwacin kuɗin Najeriya wurin 6,000 haka a wata kuɗin kallon talabijin. Da shi ake gudanar da harkoki na BBC, wato a biya albashin ma'aikata, a yi duk abin da mutane suka ga ana yi da talabijin da rediyo da shafukan intanet da na sada zumunta duka dai. Amma akwai ɗan tallafi haka wanda bai da yawa sosai da gwamnatin Birtaniya ke wa BBC ta ofishin da ke kula da harkokin waje da wato ƙasashen renon Ingila, wato Foreign and Commonwealth Office kenan. Akwai ɗan tallafi da yake bayarwa wanda bai kai ko kwatan abin da ake samu daga wato wannan kuɗin kallon talabijin ba.
Da yake kayi maganar ga yadda ake samun kuɗi, a BBC tana saka talluka ne da sauransu kamar yadda ake gani a wasu kafafen watsa labaran?
Eh, a'a. In na ce a'a sai in ce to a nan cikin Birtaniya BBC saboda mutane ke biyan kuɗinsu sannan ake watsa abubuwa, to ba a yadda a sa talla ba. Duk abin da za a watsa a nan cikin gida a nan Birtaniya babu talla. Amma a ƙasashen waje yanzu mutum in ya kunna tashar talabijin ta BBC a tauraron ɗan adam haka na talabijin zai ji talla. Amma a rediyo haka galibi babu talla kwata-kwata. Shirye-shiryen BBC Hausa na safe, na hantsi, na rana da na yamma mutum ba zai ji an sa talla ba. Sannan sauran harsuna irin su Swahili, Somali, Harsuna dai ga su nan duka, ba za mutum ba zai talla ba. To amma a wasu abubuwan da BBC ke yi har da na harsuna, kamar ko BBC Hausa da yake muna cikin irin harsuna masu ƙarfi a Afirka, kuma sannan muna cikin na sama-sama a cikin harsunan Afirka. To mu shafinmu na bbchausa.com ana sa talla, amma ba a cikin Birtaniya ba, sai dai a wajen Birtaniya. Don haka idan yanzu na buɗe shafin BBC Hausa a nan London, ba zan ga talla ba ko da an sa talla. Amma idan ina wata ƙasa da ba Birtaniya ba, zan iya ganin talla ɗaiɗaiku. Muna sa talla kwanan nan, kamar shekaru 4 zuwa 5 da suka wuce muka fara sa talla. Kuma har yanzu abubuwan da tallan ke kawowa ba su kai irin yanayin kuɗaɗen da ake buƙata na gudanarwa ba.
Akwai haɗin gwiwa ƙila da za a iya cewa BBC na yi da ƙungiyoyi masu zaman kansu ƙila wajen gabatar da wasu shirye-shirye?
To akwai yarjejeniya da akan ƙulla da ƙungiyoyi haka ɗaiɗaiku domin gudanar da wasu harkoki haka da suka shafi al'amura na yau da kullum. Amma ko da za a yi haka, sai idan tabbas tsarin bai shafi abin da zai ci karo da abin da aka kafa BBC domin sa ba. Wato tsage gaskiya komai ɗacinta, tabbatar da cewar an yi wa kowa adalci, da mai ƙarfi da mara ƙarfi. Za a shiga yarjejeniya ce kawai domin sanar da al'umma abubuwan da ba su sani ba da abubuwan da za su taimaka inganta rayuwar al'umma.
Shugaban sashen Hausa na BBC kenan, Aliyu Abdullahi Tanko. Da fatan kuma Abba Aminu ka gamsu da wannan bayani. To yanzu kuwa sai tambayar da ta fito daga Ambasada Abubakar Aliyu Usman da ya turo a shafinmu na Instagram, cewa yake BBC ko menene tarihin tashe a ƙasar Hausa? Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible masanin al'ada ne a tarayyar Najeriya, kana malami a Jami'ar Bayero ta Kano. Na kuma tuntuɓe shi domin jin ƙarin bayani.
Shi tashe a ƙasar Hausa asalinsa al'adar Hausawa ana yin sa ne bayan an ci amfanin gona an gama. Farkon fitowar kaka an kai amfanin gona gida, kowa ya kai, an ɗaɗɗaure, an ajiye, to sai kuma a sami yara da matasa da 'yan mata suna zagayawa ana ba mutane dariya, ana ɗebe musu kewa, suna kawo hatsi da abubuwan da aka yi na amfanin gona ana bayarwa. Wani gurin sha'anin aure ake tattaunawa, wani gurin sha'anin zamantakewa, wani gurin sha'anin tsiwa, kada yaro zo mai tsiwa, wani kirki, haka dai tashen yake nunawa. To bayan bayyanar addinin musulunci sai kuma aka ɗauko su aka kawo watan Ramadan, wato idan azumi ya kwana 10, to sai aka ɗauko wancan al'ada aka dawo da ita cikin watan Ramadan nan ma ana ja hankalin su kuma ana jefa musu farin ciki a rai. Kuma a ciki ana faɗakarwa. Alal misali, idan ka ɗauki tashen da yake magana akan farin kwatan da kwanan kwatan, haƙuri yaya, wallahi ba kwana a gidan, haƙuri yaya, kullum duka, kullum zaki, kullum kaza. Wannan yana nuna zamantakewar gidan Bahaushe. Maira ma wato zaman aure ake nuna, ga maira ma ga miji ga mata, amarya ta ɗauki abinci ta bashi, ta ɗauki kaza ta bashi.
Ai da kwaɗayi ma yara su ake ɗaukar wannan.
To a gaida Imam Sali, a kuma gaida Ahmad Abba Abdullahi da kuma Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Jabir Mustapha Sambo nake cewa a yi sahur lafiya. Kar ku manta za ku iya zuwa shafinmu na intanet a bbchausa.com don bibiyar labaran da muke wallafa muku musamman kan abin da ya shafi.